أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ثم أما بعد, ‘yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau Allah subhanahu wa ta'ala sake haɗa mu a wannan fili mai tarin albarka, filin Sunna TV, domin mu tattauna wani maudu'i mai matuƙar muhimmanci da ya shafi rayuwar musulmi, shine maudu'in haɗin kai. A haɗin kai, yin aiki tare, son juna, ƙaunar juna. Wannan abu wanda yake da matuƙar tushe a cikin addinin musulunci, za mu tattauna a kai in Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda a yau. Da farko, 'yan uwa musulmi, shi haɗin kai Alƙur'ani mai girma ya magana a kansa. Sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallama sun yi bayani a kansa. Kuma da yake wannan fili fili ne na sunna, to insha Allahu ta'ala za mu tsakuro mana waɗansu ayoyi da suka yi bayani akan haɗin kai daga cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma mu ɗan yi bayanin takaitacce akan waɗansu hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka yi magana akan haɗin kai. Sannan kuma mu ƙare da waɗansu nasihohi ga 'yan uwa da malamai da abokan arziki da sauransu. 'Yan uwa musulmi, a cikin Alƙur'ani mai girma ayoyin suna da yawa. Idan ka ɗauko tun daga farko, ka wuce Suratul Baqara, ka zo Ali Imran, Allah maɗaukin sarki yana cewa wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Dukkan ku baki ɗaya ku musulmi, ku yi riko da igiyar Allah guda ɗaya, kada ku rarraba. Ku yi riko da igiyar Allah baki ɗayanku, kada ku rarraba. Malamai anan suka yi bayani akan igiyar Allah, me ake nufi da igiyar Allah? Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa igiyar Allah a wannan ayar ita ce haɗuwar jama'ar musulmi. Wa tasimu bi hablillah ay i'tasimu bi jama'atil muslimin. Ma'ana, ya ku musulmi, ku shiga cikin jama'ar musulmi, kada ku ware, kada kowa ya kuskura ya ware. Wannan shine tafsirin da Abdullahi bin Mas'ud yawa wannan aya. Domin me? Domin shiga cikin jama'a ɗan rahama ne, kuma rabuwa daga jama'a wallahi azaba ne da taɓewa. Allah ya kiyashe mu. Babban almajirin Abdullahi bin Abbas da ake ce masa Mujahid ibn Jabr da kuma Ata ibn Abi Rabah, su kuma suka ce wa'tasimu bi hablillah ay i'tasimu bi ahdillah, ku yi riko da alƙawarin Allah. Menene alƙawarin Allah? Alƙawarin Allah shine alƙawarin da ni na ɗauka, kai ka ɗauka tun lokacin da aka halicce mu daga bayan Annabi Adam alaihi salam, cewar za mu kaɗaita Allah da bauta. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Wannan shine alƙawari da muka ɗauka daga Allah, cewar za mu bautata masa shi kaɗai, ba mu sanya masa kishiya wajen bauta ba. Al-Imamu Suddi da kuma waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da hablullahi shine Alƙur'ani mai girma.
Wasu kuma suka ce abin da ake nufi da hablullahi shine sunna. Wasu suka ce abin da ake nufi da hablullahi shine alkitabu was sunna. Wasu suka ce abin da ake nufi da hablullahi shine musuluncin ma baki ɗaya. Ala ayyati hal, wannan ayar tana matuƙar kwaɗaitar da mu mu yi riko da Allah, mu yi riko da igiyar Allah, mu haɗu baki ɗaya mu taro kada mu rarraba. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa Madarijus Salikin yana cewa abubuwa ne guda biyu cikin Alƙur'ani mai girma, da riko da Allah da riko da igiyar Allah, duka sun zo. Wa man ya'tasim billahi, duk mutumin da zai riko da Allah, wa tasamu billahi wa akhlasu dinahum lillah, suka yi riko da Allah suka tace addininsu domin Allah. Kenan wannan shine riko da Allah. Ibn al-Qayyim yake cewa duk mutumin da ya riƙe Allah to na mutumin zai samu ƙarfi, domin shi mai dogaro da Allah ne, shi mai komawa ne ga Allah, sannan kuma shi mai ƙauna Allah ne, mai son Allah, mai yin abu don Allah. Idan kuma riko da igiyar Allah ne, riko da Alƙur'ani da sunna, to zai zanto mutum ya samu shiriya, mutum ya kauce daga bari dukkan wata hanya ta fitina. Idan ka gangara cikin Ali Imran ɗin zuwa gaba kaɗan, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Kada ku yarda ku kasance tamkar waɗanda tafarraqu suka rarraba, wa ikhtalafu suka yi jayayya, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan hujjoji bayyananu sun iso gare su. Su wane ne waɗannan? Su ne Yahudawa da Nasara. Allah ya ce kada mu yadda mu yi kama da su, su ne suke rarrabuwa, amma su musulmi kullum haɗuwa suke yi akan sunna. Idan ka daɗa haurawa kaɗan a cikin Alƙur'ani mai girma, ka je cikin Suratul An'am, nan ma Allah yana cewa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Lallai wannan ita ce wannan hanyar Alƙur'ani da sunna ita ce hanya ta kwalli ɗaya tal. Wala tattabi'u subula, kada ku yarda ku rarraba, ku bi waɗansu hanyoyi daban na shaiɗan, fatafarraqa bikum an sabili, sai su raba ku da hanyar Allah. Kenan ku haɗu. Idan ka daɗa haurawa kaɗan cikin Suratul An'am, nan ma Allah yana cewa innal ladhina farraqu dinahum, lallai waɗanda suka rarraba addininsu, wa kanu shi'an, suka zanto jama'a gungu gungu daban-daban, kullu hizbin bima ladayhim farihun. Yace lasta minhum fi shay, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai ba ruwanka da su. Kenan duk al'ummar musulmi da suka yadda suka rarraba, wani ya kama hanyarsa, wancan ma ya kama hanyarsa, to babu ruwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da wannan al'umma. Wanda ni na sani ni ba zan yarda manzon Allah ya ce ba ruwan shi da ni ba, kai ma ba za ka yarda ba. Kenan me ya zama wajibi? A haɗa kai a aiki tare. Idan ka ƙara haurawa kaɗan cikin Suratul Anfal, nan ma Allah subhanahu wa ta'ala na cewa wa ati'u Allah wa rasulahu, ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala tanaza'u, kada ku yi jayayya, fatafshalu, ku zo ku kasa, wa tadhhaba rihukum, ƙarfin ku ya tafi, wasbiru, ku yi haƙuri, inna Allah ma'as sabirin, lalle shi Allah madaukakin sarki yana tare da masu haƙuri. Kenan idan muka yi jayayya har muka yi fushi da juna, kai ka kama hanyar ka, ni ne kama hanyata, kenan ƙarfin mu zai tafi. Abokin gaba zai samu ya penetrating cikin mu, ya karya mu yadda yake so. Kamar yadda wani mawaƙi yake cewa ta'abar rimahu idza ijtama'na takassuran wa idza ta'abar rimahu idza ijtama'na takassuran wa idza iftaraqna takassarat ahada. Cewar idan ka haɗa kibau suna da yawa, idan suna da yawa kai ƙoƙarin karya su, wallahi ba za ka iya ba. Amma idan ka ware kowanne shi kaɗai, sai ka ga cikin sauƙi ka gama karya su baki ɗaya. Kenan idan muna tare baki ɗaya al'ummar musulmi akan Alƙur'ani mai girma, akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a bisa fahimtar magabata na ƙwarai, wallahi babu wanda ya isa ya karya mu a duniyar nan. Idan ka daɗa gangarawa ƙasa kaɗan a ƙarshen Suratu Hud, Allah maɗauki sarki yana cewa walau sha'a rabbuka, inda ubangijinka ya so, la ja'ala an-nasa ummatan wahida, da ya sanya mutane dukkan su al'umma ɗaya, wala yazaluna mukhtalifi, ko amma ba za su gushe ba suna masu samun saɓani a tsakaninsu.
Kenan idan Allah ya so, zai sanya duk wannan al'umma baki ɗaya guda ɗaya ne. Duk mutanen duniya baki ɗaya al'umma ɗaya ne. In ya ga dama ya mayar da mu kafirai baki ɗaya, in ya ga dama ya mayar da mu mu'minai baki ɗaya, in ya ga dama ya mayar da mu baƙaƙe baki ɗaya, in ya ga dama ya mayar da mu farare baki ɗaya, in ya ga dama ya mayar da mu dogaye baki ɗaya ko gajejjeru baki ɗaya. Babu abin da ya gagari Allah. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Amma Allah cikin ikonsa sai ya rarraba mu. Akwai baƙaƙe, akwai farare, akwai jajjaye, akwai tsakanin haka, akwai gajejjeru, akwai dogaye. To sai ya sanya mu muka bambanta daban-daban. Hakan nan ma a aƙida akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba. Kai a cikin musuluncin ma fahimtar kowa daban-daban. Me yasa? Domin hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala kauniyan cewar dole sai an sami rarrabuwa, dole sai an samu bambancin fahimta. Daga bambancin fahimta ake samun rarrabuwa. Wannan haka Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. To kenan idan dole ne physically a yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gina mu, mu bambanta, mu sha bamban da juna, to dole ne kuma a tunaninmu da fahimtar mu sha bamban da juna. Abin da ni nake so ba shi kake so ba, abin da kake so ba shi nake so ba. Saboda haka idan an zauna dole sai an saba. Idan an haɗu akan wata ayar, fahimtar wata ayar, dole sai ka fahimci taka daban, sai na fahimci tawa daban. Kenan wa irin wannan saɓani ɗabi'a ce ta ɗan adam wanda Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora su a kanta. To amma shin wannan yana nuna mana cewar shikenan kowa ya je ya ta fahimtar abin da ya ga dama? A'a. Dan Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifin, ba za mu gushe ba muna samun wato bambanci tsakaninmu. Shikenan sai mu tafi mu ce to bambanci ne, kai ka kama hanyar ka, ni in kama hanya ta. Ina koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ina alqur'ani da aka ce mu riko da shi? Ina fahimta irin ta sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah ya ci gaba da cewa walidhalika khalaqahum, domin wannan sabanin ma aka halice su. Domin wannan sabanin aka halice su. Amma kafin nan sai da aka ce illa man rahima rabbuk, face wanda ubangijinka ya wa rahama. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk, ba za su kushe ba suna samun bambance bambance a tsakaninsu face wanda ubangijinka ya ji kansa, ya samu rahamarsa a gare shi. Kenan haɗuwar kenan baki ɗaya rahama ce, rarrabuwa da saɓani kuma ba rahama ba ce. Wannan ya nuna cewa wannan hadisi da mutane suke kawo ikhtilafu ummati rahma, saɓani al'umma ta rahama ce, wannan hadisin bai inganta ba. Kamar da Imam Albani a farko farkon littafinsa Sifatu Salatin Nabi ya bayyana, hadisin nan bai inganta ba, domin hadisin yayi karo da wannan aya. Wala yazaluna mukhtalifin, ba za su gushe ba suna samun saɓani tsakaninsu, illa man rahima rabbuk, face wanda mahaliccinka ya wa rahama. Kenan idan kana cikin rahamar Allah ba za ka shiga cikin saɓani ba. Muna fata Allah ya kiyashe mu. Allah ya ci gaba da cewa lidhalika khalaqahum, domin wannan sabanin aka halice su. Wannan shine tafsirin al-Imam al-Hasan al-Basri rahimahullah. Yace wa li ajli al-ikhtilafi khalaqahum, domin idan ba yi saɓani ba, me amfanin wuta, me amfanin aljanna? Kuma Allah ya alƙawari sai ya cika wuta da mutane, sai ya cika aljanna da mutane. Wannan shi yasa Allah ya ci gaba da cewa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in. To muna fata Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda suke cikin aljanna, ba waɗanda za su shiga cikin wutar jahannama ba. Idan ka ƙara gaba kaɗan a cikin Suratul Anbiya, Allah maɗaukin sarki yana cewa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budu. Lalle wannan al'ummar taku al'umma ce guda ɗaya, ummatan wahida, al'umma ce guda ɗaya, ba bambanci. Wa ana rabbukum, ni ɗin nan kuma in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ni ne mahaliccinku, ubangijinku, fa'budun, ku bauta mu. In ka gangara cikin Suratul Mu'minun, nan kuma yana cewa wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Kwatankwacin wancan ayar, bambancin kawai akwai waw a farkon ayar da kuma ƙarshe inda aka ce wa ana rabbukum fattaqun, can kuma fa'budu. Idan ka ƙara gangara kaɗan cikin Suratul Rum, nan ma Allah subhanahu wataala yana cewa wala takunu minal mushrikin, kada ku yarda ku musulmi ku kasance daga cikin mushrikai. Menene sifar wa'annan mushrikai? Minal ladina farraqu dinahum, daga cikin wa'anda suka rarraba addininsu, wa kanu shi'an, suka zanto jama'a jama'a, gungu gungu, kullu hizbin bima ladaihim farihun.
Kowace jama'a suna murna da abin da suke kai na fahimta da ƙungiyanci. Idan ka sake gangarawa kaɗan ƙasa, za ka je cikin Suratu Shura, inda Allah madaukin sarki ke cewa shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuha. Abinda Allah ya shar'anta muku na addini shine kwatankwacin da abinda Allah subhanahu wataala ya shar'anta wa Annabi Nuh. Wallazi auhayna ilayk, da kuma abinda muka maka wahayinsa, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Har zuwa inda yake cewa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi. Wasiyar kenan da aka yi wa Annabi Muhammad, aka yi wa Annabi Ibrahim, aka yi wa Annabi Musa, aka yi wa Annabi Isa. Ƙarshe aka ce an aqimu ad-dina, cewar ku tsayar da addini da kyau, wala tatafarraqu fi, kada ku yarda ku rarraba cikin addinin. Idan ka sake haurawa ba can cikin Suratul An'am, Allah subhanahu wataala yana cewa innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. To ga ayoyin da suna da yawa, wanda dukkan majmu'in wannan ayoyin suna tabbatar mana cewa haɗuwa rahama ce, haɗuwa tana da kyau, haɗuwa tana baiwa musulunci ƙarfi, haɗuwa akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce hanya madaidaiciya. Dukka kuma waɗannan ayoyi baki ɗaya suna horon mu ne, suna mana gargaɗi mai ƙarfi, kada mu kuskura mu raba, ƙarfin mu ya tafi, kada mu kuskura mu rabu a cikin addinin mu, mu je mu shiga wutar Allah subhanahu wataala. Wannan kenan idan kana magana Alƙur'ani mai girma. Idan kuma ka dawo cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka tarar cewa akwai hadisai da yawa birjik suna kwaɗaitar da mu riko da sunna, haɗuwa, rashin rabuwa, suna kuma horo mu kada mu rabu. Daga cikin hadisan nan akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu a cikin Sahih al-Bukhari, wanda yake cewa wata rana muna tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, fa khatta khattan mustaqiman, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zana wani layi dogo a gabansa, sai ce hadha siratullahi almustaqim, wannan ita ce hanyar Allah madaidaiciya. Thumma khatta khututan an yaminihi wa khututan an yasarihi, faqala hadhihi as-subul ala kulli sabilin shaytanun yaɗu ilayhi. Yace wa'annan hanyoyi masu yawa da ɓangaren hannun dama, masu yawa ɓangaren hannun hagu, yace duka hanyoyin shaiɗan ne. Akan kowace hanya akwai shaiɗan akan ta yana kiran mutane, ku zo ku shiga, ku zo ku shiga. In ka bi shi zaka faɗa cikin wutar jahannama. To daga nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta mana aya nan ta cikin Suratul An'am, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Cewar wannan hanyar miƙaƙƙiyar a gabana ita ce hanya madaidaiciya, ku bi ta dukkan ku musulmi, kada ku yarda ku rarraba, kada ku yarda ku bi hanyoyin shaiɗan. Daga cikin hadisan nan akwai hadisin Al-Irbad ibn Sariya. Hadisi yana nan cikin Sunan Nasa'i, yana cikin Sunan Abi Dawud, yana cikin Mustadrakul Hakim, wanda sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Abu Nujayh Al-Irbad ibn Sariya yake cewa wa'adana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama maw'izatan baligha wajilat minha al-qulub wa dharafat minha al-uyun, فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد حبشي فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Abu Nujah yake cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana wa'azi, ya mana wa'azi, ya mana gargaɗi mai tsawo mai yawa. Zukata sun girgiza, idan dana sun zubar da hawaye, har ma muke cewa ya manzo Allah, wannan wa'azi yau haka kamar kana mana ban kwana, to idan haka ne ka ƙara mana wasiya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina muku wasici da tsoron Allah, ina muku wasici da sauraro da biyayya. Ko da bakin bawa aka ɗora shugaba akan ku, yadda ku bi shi. Ko da ka fi shi ilimi, ka bi shi. Ko da ka fi shi kuɗi, ka bi shi.
Ko da ka fi shi matsayi, ka bi shi tunda shine shugaba. Sannan ya ce duk wanda Allah ya bashi tsawon rai a cikinku zai zo ya tarar da saɓani masu yawa, wannan sun kama hanyarsu, waɗannan sun kama hanyarsu, an kacaccala addini, an gutsutsura addini, kowa ya kama hanyarsa. Ya ce to idan kuka ga wannan yanayin ya zo, maganin mafitar kawai shine alaikum bi sunnati, lallai ku yi riko da sunnata, wa sunnatul khulafa ar-rashidin, da kuma sunnar magabata, wannan khulafa ar-rashidun Abubakar, Umar, Uthman, Ali, ku yi riko da sunnarsu, tamassaku biha, ku riƙe ta da kyau, wa addu alaiha bin nawajid, ku riƙe ta ma da fiƙoƙinku, ta yadda ko da wani mutum ya zo zai ƙwace ba zai iya ba. Ta saboda haka wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu riko da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma rashin rarraba. Sannan wannan hadisin har ila yau yana nuna mana cewar haɗuwa akan sunna ita ce maganin rarrabuwa, amma kasancewa akan bid'a da son zuciya to wannan kuma shine dalilin rarrabuwa a cikin addini. Ne ya ce mafita daga cikin wannan rabuwa din shine alaikum bi sunnati, ku riko da sunnata, ku riko da sunnan al-khulafa ar-rashidu. Kenan sunna ita ce take hada mutane, amma bid'a tana raba mutane. A duk lokacin da mutane suka ce wane ya kago nasa fahimtar, wancan ma ya kawo son zuciyarsa, shikenan sai ga mutane sun rabu, dan son zukata daban-daban ne, amma sunna guda ɗaya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya ne. Kuma shi yasa Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma a lokacin da yake tafsirin wannan ayar, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ya ce tabyaddu wujuhu ahli sunna wa taswaddu wujuhu ahli al-bid'ati wal furqa. Gobe kiyama lokacin da wasu fusakai za su kasance masu haske, fuskokin ahli sunna kenan. Domin me? Domin su ne suka yi riko da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka haɗu akan sunna. Wa taswaddu wujuh, wasu fuskokin kuma za su yi baƙaƙe wulak, fuskokin ɗan bid'a kenan, in ji Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, turjumanul Qur'an. Ta saboda haka muna fata ƴan uwa musulmi za mu yarda mu ci gaba da haɗa kai, matuƙar mutum bai yi wani laifi wanda ya fitar da shi daga cikin addinin musulunci, kafircinsa ya bayyana ɓarau ɓarau ba, dan Allah jama'ar musulmi kada a kafirta shi. Idan ka kafirta wani, wallahi ba za a baka lada ba. Dan ka kafirta wani ka cewa ne kafiri ne, Allah ba zai baka lada ba. Amma idan mutum yi laifi ko da kafirin ne, an ce ka kira shi zuwa addinin musulunci. To idan kuwa ka zagi mutum, ka kira shi kafiri, sannan ka ce da shi zo ka musulunta, ba zai zo ya musulunta ba. Saboda haka dole ya zanto muna wa juna mu sassauci. Wannan kuma yana daga cikin maganin wato rarrabuwa da kuma dalilin haɗin kai. Saboda haka muna fata Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya haɗa kan musulmi, ya haɗa kan shugabanninmu, ya kuma sa mu ɗore akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe ina addu'a Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya sa mun ji da kunnen basira kuma za mu yi aiki da shi. Allah ya sa abin da muka ji hujja ne gare mu gobe kiyama, ba hujja ne akan mu ba. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا في جنتك برحمتك مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين.
تدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك.